Suna Alhaji Jibiya, Executive Director na ƙungiya mai suna Citizens Accountability and Governance Forum. A madadin gamayyar ƙungiyoyin farar hula masu goyon bayan amfani da hanyoyin sulhu domin kawo kan matsalolin tsaro a jihar Katsina, ina yi ma kowa da kowa barka da zuwa wannan muhimmin taron manema labarai da muke gudanarwa yau Alhamis 15 ga watan Janairu, shekara ta 2026. Makasudin kiran wannan taron manema labarai shine domin mu bayyana goyon bayanmu ga ƙoƙarin da gwamnatin jihar Katsina da take da al'ummar jihar Katsina suke wajen shawo kan matsalar tsaro da amfani da hanyoyin tattaunawa da 'yan bindiga. Abin da ya sa gamayyarmu ta ɗauki wannan matsaya saboda bincike da nazari da muka yi ta hanyoyi da dama, kamar tattaunawa da mutane da ke zaune a waɗannan ƙananan hukumomi da ke da fama da matsalar tsaro. Rahotanni da kafafen yaɗa labarai ke bayyanarwa dangane da halin tsaro a waɗannan ƙananan hukumomi da sauransu, mun gano cewa sulhu da al'umma suka ƙulla da 'yan bindiga na haifar da ɗa mai ido. Hare-hare da yin garkuwa da mutane domin karɓar kuɗin fansa ya ragu da kusan kashi 90, tare da tare hanyoyi a sace mutane ya kau. Yau mutum zai iya zuwa Batsari ko Jibiya ko a kowane lokaci, ko da a cikin talatalin ɗin dare ne, ba tare da fargaba ba. Mun gano cewa manoma sun koma gonakinsu, an buɗe makarantu, abin da ya ba ɗalibai da malamai komawa azuzuwa, an buɗe kasuwanni, Fulani da kowa na zuwa kasuwa cikin aminci, ya dawo a cikin aminci. Sulhu ya fara maido da kyakkyawar zamantakewa tsakanin Hausawa da Fulani. Kazalika, gamayyarmu ta gano cewa yin sulhu ya rage yawan kashe-kashe da jin raununnuka, kamar yadda rahotanni daga asibitoci ke nunawa. A yau, sakamakon sulhu da 'yan bindiga, ma'aikata na zuwa wurin aiki ba tare da tunanin za a kai masu hari ba ko a yi garkuwa da su. Sulhu ya ba gwamnati dama aiwatar da ayyukan raya ƙasa a wurare daban, a wurare da ba su shigowa. A taƙaice dai, hanyar tattaunawa ta magance matsalar da 'yan bindiga da jinkirin jiragen yaƙi suka gaza magancewa. Waɗannan su ne dalilan da ya sa muka ga ya dace mu goyi bayan tattaunawa a daidai wannan lokacin. Ba mu yarda da masu adawa da sulhu ba, saboda hatta addininmu ya amince da yin sulhu. Sannan masana ilimin sasanta rikice-rikice a duniya sun ayyana tattaunawa a matsayin sahihiyar hanya ta wanzar da zaman lafiya a tsakanin al'umma. Tarihi na cike da misali da dama na yadda hanyoyin sulhu da tattaunawa suka kawo ƙarshen yaƙe-yaƙe da husuma a tsakanin al'umma. Daga ƙarshe, muna amfani da wannan dama mu kira da gwamnatin tarayya, ta jihar Katsina da sauran jihohin Arewa da su ƙara bawa amfani da hanyoyin sulhu muhimmanci wajen fuskantar shawo kan ta'addanci da rikice-rikice a yankin Arewa da Najeriya baki ɗaya. Muna kuma so mu yi amfani da wannan dama mu jinjina ma mai girma gwamnan jihar Katsina, Malam Dikko Umar Radda PhD CON, a kan ƙoƙarin da yake wajen samar da tsaro da zaman lafiya a faɗin jihar Katsina, musamman Musamman kafa rundunar samar da tsaro, wato CWC, baiwa ƙananan hukumomi 'yancinsu, inganta rayuwar matasa, bunƙasa harkar noma, ilimi, kiwon lafiya da sauransu. Mun sani, mu sani wuta ba ta iya kashe wuta, kuma zaman lafiya ya fi zama ɗan sarki. Mun gode. Mun gode.